Ɓangaren su shuhada ɗin, kamar yadda dai aka sani, an samu ci gaba ta ɓangaren gyaran muhallansu da kuma ƙara ƙarfafa 'yan uwa na abin da ya shafi ziyarori, wato ziyartar makwantansu. To wannan alhamdulillah an samu ci gaba sosai. Sannan kuma da raya munasabobin ainihin shahadarsu a garuruwa daban-daban, saboda shahidan da muke da su ainihin sun samu shahada ne a lokuta daban-daban, a wurare daban-daban. To an yi program daban-daban domin tunawa da shahidai din a wani wuri a dunkule, a wani wuri kuma a ɗaiɗaikunsu. Sai ɓangaren 'ya'yan shahidai, wanda yake shine nauyi mai girma a kan ita mu'assasa. Wannan ma abin da ya shafi kamar tarbiyyantar da su 'ya'yan da kuma kula da makarantarsu. A bana ɗin ma alhamdulillah an samu nasarori da yawa, wanda za mu iya cewa yanzu kusan mafiya yawan ainihin 'ya'yan shahidai, sai dai waɗanda ba su kai shekarun zuwa makaranta ba, to an sa su cikin makaranta. Har wala yau kamar ɓangaren 'ya'yan shahidai waɗanda dama sun riga sun girma ko sun gama makarantu ba su samu wani abin yi ba, akwai shirin da muke na empowerment haka, na ƙoƙarin samar musu da sana'o'i, a koyar da su kamar ɗinki, carpentry da makamantansu haka, wanda a yanzu haka ma ainihin akwai ɓangaren koyon irin yadda ake sarrafa sabulu da sabulu na ruwa da man shafawa da makamantansu, wanda muka buɗe a headquarter namu da ke Gwargwaji. Kuma za a gani ma yanzu haka ma akwai wanda aka riga aka yi sample wanda mutane suna sayarwa a cikin wannan taro. To 'ya'yanmu ne suke yi wannan, 'ya'yan shahidai ne. Kuma waɗannan sabulai da ake gani wanda ake yawo da su na ruwa da sauransu, to daga training ɗin da ainihin aka ba su ne can Chemical Research Center na nan Zaria, wanda yana da muhimmanci sosai mutane su gwada, baya ɓata kaya, baya sa kaya ainihin ya lalace. To wannan yana daga cikin ɓangaren abubuwan da ne muka yi wa su 'ya'yan shahidai ɓangaren empowerment, kuma muna fatan ya zama na ainihin wato mun ci gaba da ƙarfafa su akan wannan janibi haka. Sannan kuma har wala yau kamar a bana mun samu ainihin aiki sosai ta ɓangaren shahidai masu rai, wanda ya shafi ɓangaren kula da lafiyarsu, da kuma wasu su kuma sun samu tallafi haka na musamman don samun sana'o'i haka. To sai ɓangaren abin da ya shafi haƙƙin shuhada, wanda 'yan uwa suka sani na ₦400 wata da kuma 1,400 a shekara, wanda da waɗannan haƙƙoƙi ne ake gudanar da waɗannan ayyuka. To duk da ci gaban da za mu iya cewa mun samu a bana na yawan shahidai, wanda yake nufin ƙarin ayyuka kenan, to a bana lalle an samu ci baya matuƙa a ɓangaren tsayuwa da haƙoƙi, musamman a farko-farkon shekara. Ainihin duk yankuna sun yi baya sosai, ba kamar yadda aka yi a bara ba. To alama alhamdulillah dai zuwa ƙarshe-ƙarshen shekara ɗin da muka ga ga yadda abin yake aka ɗan zagaya, to akwai yankunan da kuma suka yi hoɓɓasa, an wuce dai, wasu sun wuce ainihin abin da aka samar a bara. To amma duk da haka dai idan an kwatanta da yadda ya kamata mu tsayu da waɗannan haƙoƙi, to gaskiya za mu iya cewa an samu ci baya sosai, wanda ya kamata a ce irin bana yadda Allah ta'ala ya mana tagomashi da irin waɗannan darajoji da muka samu, to mu ma ya kamata mu nuna godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar tsayuwa da waɗannan haƙoƙin. Sai dai duk da haka ɗin a ɓangaren yankuna har wasu sun dai wuce target ɗinsu na bara, har ma muka ce da a bana za mu zo da abubuwan kyautuka, amma ba yankin da za mu ba kyauta. To amma daga baya dai insha Allah sun kai yadda za a iya ba da kyauta ɗin. Sannan kuma kamar zuwa shekara mai zuwa mun ajiye cewa insha Allah akwai target wanda za mu sanar, wanda kuma lalle duk yankin da ba su kai target ba to babu batun kyauta. Shi yasa muke sanarwa tun yanzu. Sannan kuma alhamdulillah dai ta ɓangaren waɗannan haƙoƙin ba duka ba ne, akwai ɓangarorin da gaskiya sun cancanci a yaba musu, Ɗaiɗaiku ne da kuma wasu da'irori ƙanana. Kamar daga cikin ainihin ɗaiɗaiku akwai wata yarinya ta burge mu matuƙa mai suna Fatima daga Sokoto. Wannan yarinya 'yar shekara 5, tun a bara ta yi nata asusu, ainihin ana ta ajiye mata kuɗin a ciki, har kuma dab da wannan lokaci sai Allah ya mata rashin lafiya, kuma Allah ya mata rasuwa. Amma kafin ta rasu ta yi ta mahaifinta ainihin wasiya cewa ranar da za a yi taro na yau shuhada na Sokoto, to a je a fasa wannan asusunta, duk abin da aka samu in bai cika ba Malam Kasimu ya cika mata. To wannan yarinya yar shekara 5 take da irin wannan tunani, to ta cancanci a jinjina mata matuƙa, kuma haka aka yi. Da aka zo aka fasa wannan asusu aka sami naira 820. Malam Kasim ya cika mata haƙƙinta na shekara 1000 da abin da yake da shi lalle ya ajiye ainihin buhun shinkafa ɗin, wanda da daga bayan kuwa suka yi abin haka. To har wala cikin ƙananan da'irorin da ainihin suka yi tsaye wanda ya kamata mu ɗan jinjina musu, akwai irin su yankin Gwaranyo, wanda lalle da mazansu da matan sun yi ƙoƙari, irin su yankin Darazo da wani ƙaramin da'ira wanda akwai a nan Zaria, da kuma irin su Zadawa, irin su Gashuwa, waɗanda su za ka ga cewa akwai bayarwa kuma a kan kari. To muna kira ga sauran yan uwa, waɗannan duk muna ambatan su saboda muna tunanin nan gaba waɗansu wuraren da suke tsaye da ba da haƙoƙin nan mu ɗan ambata su mu yaba musu. Har wala kuma da ƙarshe muna yaba ma gaskiya dukkan wakilan mu'assasa, musamman dan duk da yanayin da ake ciki sun tsayu da ayyukansu yadda ya kamata. A wasu su bayan biyan haƙƙinsu gaba ɗaya da iyalansu na shekara a bisa ƙa'ida ma, kafin ainihin wani wakili ya ce ya tambayi dan uwa ya ba da haƙƙinsa, sai ainihin ya ba da nasa. To kuma har wala dai sun yi tsayuwa da ainihin ayyuka na tattare haƙoƙi ɗin da kuma tsayuwa da ayyuka duk da suka shafi mu'assasa, sun cancanci yabo. Hakanan kuma muna godiya da yabo ga dukkan ne umuman yan uwa da kuma wakilan yan uwa na garuruwa waɗanda ainihin suka yi tsaye, irin su ainihin Malam Kasim, su Malam Muhammad Mahmud Turi, wanda a bana su da kansu suka yi waɗannan zagaye zuwa garuruwa, ainihin suna bibiya kan yan uwa, su Malam Yakubu Yahaya. Da gaskiya a bana musamman da muka ga cewa ga abubuwan sun yi baya, to su suka yi tsaye har ainihin wato aka sami.
Za mu yi biki na musamman, ba ma ranar ba kawai, har ma makon guda, har ma a wannan mai zuwa insha Allah akwai wanda suka yi mana alƙawarin daga ƙasashe daban-daban za su halarta don raya wannan munasaba ne. To wani abu da nake faɗi na ambata shi jiya, na ce ni ban san me ya haɗa azzalumai da waɗannan watanni masu tsarki ba, watan Rajab da Sha'ban da Ramadan. Mun kiyaye duk lokacin da suka kama sai mu ji suna kulle-kullen bala'i. Da rana kamar yake cewa ko shi shedan yakan zautu ne, yakan damu ne in Rajab ya kama, domin waɗannan watanni a wurin mu kuma watanni ne masu daraja, watannin ibada ne, watannin komawa ga Allah ne. Watan Rajab, kamar da ya zo a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa Rajab watan Allah ne, Sha'ban in ji manzo Allah ce shi kuma nasa watan ne, yace kuma Ramadan kuma watan al'ummarsa. Wa'annan watanni ne da ake nunnun kanada, musamman Rajab shi kuma sai ya zama shi kuma yana cikin watanni huɗu haramtattu, wanda shi daban yake a cikin haramtattu, don sauran haramtattun watanni sun zo a jere ne: Zulqa'ada, Zulhijja, Almuharram. To amma shi Rajab sai ya zo a bauɗe shi kadai, wato ma'ana shi a ciki an haramta yaƙi, kuma aiki a ciki ana nunan kaladansa. Sannan kuma wata ne na tuba ya zuwa ga Allah, watan karɓan tuba ne, wata ne mai ɗauke da ayyuka daban-daban na salloli da addu'o'i da azumomi da karatuttuka da sauransu, wanda suke kusanta mutum ya zuwa ga Allah ta'ala. To haka ma Sha'ban, wanda aka ruwaito shi ma ayyuka daban-daban, daga ciki akwai munajatin Sha'baniya ɗin nan da.
Na Amirul Mu'minin da ayyuka daban-daban na kusanci ya zuwa ga Allah. Sai kuma Ramadan, wanda shi kuma Allah Ta'ala ya fararta azumi a ciki, ya kuma sa dararensa na da daraja kamar yadda yinnansa yake da, ya sa kuma waɗansu darare suna da tsarki a ciki, ya kuma sa Lailatul Qadr a cikinsa khairul. Sannan kuma in Lailatul Qadr ya zo, a nunnunka abin da aka yanta tun farko, sannan daren ƙarshe ma a yanta duk adadin da aka yanta tun daga farkon Ramadan har ya zuwa ƙarshe, in bai na Lailatul Qadr. To haka nan, haka nan. To sai muka lura kuma wayannan watanni masu tsarki da lokacin da muka koma ya zuwa ga Allah kenan da magiya da neman kusanci zuwa gare shi, mu kuma sai muga ko duk lokacin kuma da suka kama, a lokacin su kuma makiya suke neman su kawo mana hari. Ba zan manta ba, hata waƙi'an Sokoto wanda aka kama su Malam Kasim, shi ma ya dace da Rajab ne, don yana nan ma ainihin muka sa irin kwanan Rajab bisa istimi, muna ba mu san ko za a ga wata. Bayan da ya koma Sokoto ya bugo a cewa an sami tabbacin ganin wata. To ba jima ba, Rajab bai wuce 7 ba sai aka kama su. To haka nan ko duk lokacin da Rajab ya kama, sai mu ji suna ta wani shirye-shirye, daga nan kuma sai su ƙara ƙaimi a Sha'aban, sai su kuma ƙara a Ramadan. To sai zama a lokaci guda watan neman kusanci ga Allah ɗaukar da kuma da ko azzalumai su kuma sukan ta ƙara ƙaimi. Ban san dai dalili ba, amma dai abin da muka lura da shi kenan. To ba watan Rajab na ba, to sai muka ji sun irin yadda suka saba din, sun fara shirye-shirye, sun ba za su auka mana, za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza. Duk dai muna tafe da shirin. Har ma a ran da muka yi daren nisfi Sha'aban, na ambata mana cewa da mun yi ranar Sha'aban da daddare, na ambata mana cewa ga shirin da muka ji suna yi, ainihin kwangilan nan da Amerika ta ba wani kamfani mai kisan kai mai suna Patrick William, wani Bayahude ɗan asalin Ingila mai zaune a Amerika, wanda yake da kamfanin kisan kai. An turo shi da nufin aiwatar da kisa, kuma an ba shi dama yana iya amfani da duk jami'an tsaron ƙasar nan, soja ko 'yan sanda ko masu aikin tsaro wanda ba su sa uniform, duk kowanne yana iya aiki da kowanne ga dama. To na ina faɗin wannan, bayan da muka yi addu'a muka tashi, ashe sun riga ma sun zo. Su Turawan nan da aka ce sun zo za su binciki, Turawan Amerika da suka zo da su za su binciko 'yan matan Chibok, to su suka zo nan Zaria rannan daren nisfi Sha'aban din. Muna zaune, ashe su suna nan sun yi kwantan bauna a hanya, an za mu koma gida. To kuma muna addu'a, cikin addu'o'inmu mun yi tawassuli rannan daidai lokacin da muka kawo sahibul asr wa zaman, sai aka shiga ruwa, sai ruwa ya shiga saukowa. Kuma da muka kama hanya, daidai inda suka yi kwantan ɓaunan sai aka zubo ruwa kamar da bakin ƙwarya, sai muka wuce. To shikenan sai suka ga gashi abu bai musu ba, gashi sun yi kwantan ɓauna, gashi mun zo mun wuce, ko harbi ba su yi ba. To sai suka bi mu gida cikin tsakan dare, sai ga su zo a gab da 12n dare. Saboda kowa kuma a unguwar akwai ƙofofi, akan rurrufe su da wuri, tun ƙarfe 9 ake rufe ƙofofin, amma akan bar ƙofa ɗaya, bayan 12n dare sai a rufe shi, kamar yadda ya zama sauran unguwanni da yawa haka suke yi. Haka mun ma mun kowa daga wata unguwa ne, wayansu unguwanni a nan Zaria. To shikenan sai ga su sun zo gab da 12, suka shigo da niƙabi, sojoji da niƙabi da kuma safan hannu. Mun fahimci sun rufe fuskansu ne don kar a ga launinsu, don ga dukan alam fararen fata ne. Amma ana cikin magana akwai wanda ya ɗaga da shi baƙin mutum ne yana waya, kuma har da waɗansu akwai manyansu da suke cikin mota wadda take rufaffiya mai tint, ba a iya gane waye a ciki. To kuma dai Allah Ta'ala ya jefa musu razani sakamakon kabbarbari da aka riƙa yi, sai kuma suka fita. Wannan bai yiwu ba, sai zama kashe gari da muka zo nan ranar 16 ga watan Sha'aban da safe, ran da aka yi faretin Harisawa, shi kuma sai na bayyana irin shirin da suka yi da yadda abin ya sami ya zama ba su iya cimma burinsu ba. To sai Ramadan ya zo, muna tafsiri. To tun da muka fara tafsiri har muka gama, ko Kullum suna ambush ne akan hanya, akan ko za mu zo tafsiri ko za mu koma. Har ma akwai da muka bi ta nan ta wajen Dogon Yaro ɗin nan, wani ya magana aka ji shi yana cewa yawa ko zan daidai inda za a yi harbe shi. Dan daidai nan kuma mun hawo kan titin nan, sun riga sun aje wanda zai harbe. Kuma lalle iyalai kuma mun ma ga mai harbe, mun ga su sun yi haka da bindiga, amma dai mun wuce. Amma ina kallon su, me suke ne haka? To daga baya suka ga mun wuce mun shiga, suka haka nan muka yi ta da su ko wajen komawa ko wajen dawowa. To haka nan dai har dai ƙarshen Ramadan, Laraban ƙarshe, sai suka shirya sa bama bamai, suka yi kuma hankoran kashe mutane daban-daban. Daga cikin wanda suka yi niyyar kashewa a wannan rana akwai Janar Muhammadu Buhari, ɗan takarar shugaban ƙasa a lokacin, da kuma Shehu Ɗahiru Bauchi, to da ni kuma ɗan ƙaramin su. Abinda suka yi niyya shine rannan zai zama labarun duniya, za a ce an kashe tsohon shugaban ƙasar Najeriya kuma janar ɗin soja, Janar Muhammadu Buhari. Boko Haram sun mashi kwantan ɓona sun kashe shi, kuma an kashe wani babban shehi, Sheikh Ɗahiru Bauchi. Sai kuma ce akwai kuma ɗan ƙaramin shehi a Zaria, shi ma rannan Boko Haram shi ma dai sun ɗan kashe shi. To kuma ya zai sun tada bama-bamai na Janar Muhammadu Buhari, bam ɗin ya tashi kafin ya iso, ya kashe mutum sama da 80 a nan take. Daga bayan mun san wasu sun cika, amma ba yau ba mu san adadi ba, dun ba wani bayani. Sun zanzanin suka sa dokan hana fita na awa 24. Kuma shi kuma na Shehu Ɗahiru Bauchi, shi kuma sai ya tashi bayan ya wuce, shi ma ya kashe mutane da dama. To ni wannan ya faru da safe ne kafin a zuhur. Ni kuma bayan la'asar nakan zo tafsiri. Sai wasu daga cikin wanda suke da masaniya suka ce man lalle hanyar da nake biyowa in canza hanya, don ni ma akwai nawa bam ɗin. Saboda haka sai na biyo ta wata hanya, sai ga ni a Husainiya. To sai na bayanin cewa lalle bama-baman nan ba wani waɗanda suka sa bama-baman nan sun tona ba kansu asiri. Domin menene na sanya kafiyu a ce ba fita in ba ku ka sa bam ɗin ba? Hukuma ta sa kafiyu, tana so ta ce wani ne ya sa bam ɗin, amma ita ta sa dokan hana fita. To me ma'anan hana dokan fita? An kashe mutane da dama, wasu an ji masu rauni, kai kana zaune a gida an ce ba za ka fita ba, baka san naka ya an kashe shi ne ko yana asibiti ne ba a halin ka sani, kuma an ce ba a fita. To me ma'anan wannan fitan muta? Kuma daidai lokaci ana gab da sallah, mutane cike suke da kasuwanni suna cefanen sallah. Wannan yana nufin fitan mutane ne ya janyo goma ya tashi ne. Wannan bayani a wani lokaci na ce to gobe Alhamis za mu rufe tafsiri a nan, in mu ma nan ba a sa ban ba a Zariya aka hana fita. Suka za ce to ya fa sani. Kuma da muka tashi muka bi ta inda suka sa bam ɗaya, amma sun tashi. To wannan ya zauta su ƙwarai, gashi duk bukatunsu ba ta biya ba, ɗan ƙaramin shehin nan da suke so su kashe bai kasu ba. To ranar Alhamis ko yale muka zo muka rufe tafsiri, ranar 27 ne ga watan Ramadan. To sai ranar 28 ga watan Ramadan, ran Juma'a, ranar aka yi Kudus. To ranar da safe, duk wannan lalle ba shi a cikin ajanda ɗinsu, ba shi a cikin shirin, don in sun yi shiri muna sani. Ba sani ba sabo suka ne cewa kawai a zo ne kawai a yi, ba sani ba sabo a buɗe wuta kawai. Aka turo sojoji irin masu kashe-kashen nan, aka ce sun yi awa 7 suna tuƙi ba tare da tsayawa. Wanda yi nufin ba daga Abuja suka zo ba kenan. Tun daga Abuja kana tuƙi ba tsayawa, in ka yi tsanani inda gosulo awa 4 ya ishe ka, don in ba ka uku har biyu ma in dai ba komi, in dai da yake masu sojojin da suka sa jiniya awa 3 ya ishe su zo na kai awa 3 ƙasa da aka nan ba su. Don mun taɓa tashi nan bayan isha Kamar dandanan sai muka ga mun isa Abuja ƙarfe cikin awa 2. Sai muka lura cewa ba wani abu ke sawa a daɗe ba tafi ba illa cinkoson ababen hawa. Amma da daddare ne, lokacin ba sa fara sa checkpoint ba, nan da nan ka isa. To sai aka ce mana sun awa 7 cur suna tuƙi ba tsayawa don su iso Zaria su sami muzahara. Sai suka iso gaban muzaharan ya ƙare, sai jelansa suka samu, suna zuwa ba wani ƙaƙƙautawa, kawai suka buɗe wuta, suka yi ta harbi, suka kakkama waɗansu. Dogon bayanin wannan insha Allah sai lokacin da muka zo munasaban tunawa da ainihin wannan waƙen aji, don wannan lokaci ba zai bani dama in ambaci abin da suka yi ba. Amma sun bayyana ne a daidai inda ya fi zama ainihin yan kasuwanci a Zaria, wajajen PZ ɗin nan da Park Road. To a nan ne suke da Rivers Road, a nan suke ta wuta. Ya shafi bankuna da kantuna daban-daban da motocin mutane. Dole nan wayansu daga cikin manajojin bankuna ne suka zo suna man jaje, sun ce su ba su bar banki ba nan sai 11 dare. Kuma da yawa duk sun kwankwanta ne a kantunan su, ba su fita ba sai dare. Wasu ma nan suka kwana, har ma akwai waɗanda suka ba 'yan uwa mafaka a kantunansu, ba su fita ba sai can dare bayan da sojoji suka janye. Kuma har ya zuwa yanzu akwai shaida na harsasai a ƙofofin kantuna, akwai inda kuma ainihin harsashi ya riƙa shiga har cikin ofishin mutane da bankuna. Don wani manaja ke ce ma kwankwantawa suka yi saboda harsashi ya shiga cikin bankinsu. Suka yi ta harbi, sun farfasa motoci da dama, kuma sun da dama. Sannan sun kama ba'arin yan uwa suka tafi da su barikin soja. Bilhassal ma wanda suka fara harbi suna jini, aka ce masu zo su wuce. Shi wanda ke yi kwamandan su, wani mai suna Samuel Oku, sai ya ce a kira mashi shi kwamandan masu ba da hannu a asibiti, sun hana ma hanya zuwa asibiti ɗin. Jinin sa tsiyaye ya kai ga shi kenan ya bar duniya ɗin. To shi yaro na Ali wanda shi suka harba a kafa, sai suka dinga taka kafan, sai da suka dagargaza kafan dama ne, sai da suka kwankwasa kashin da tattakawa, har sai da ta kai mai kan sa hannu ya yi kwaso kashi ya watsar don sanya su kansa. Amma dai yanzu tun wani lokacin yana jinya yanzu, amma yanzu an sallame shi daga asibiti, kuma kwanan nan insha Allah zai dawo. Sauran kuma suka azabta su har ya zuwa mutuwa. Daga ciki akwai Ahmad da Hamid, wanda shi Ahmad su bayan sun mashi harbi biyar suka kama kafan suka dinga jin fuskan shi a ƙasa, don muna cewa mun ga zane-zane a fuskan su mai shi Ali ya ce mana ainihin ai su riƙa jan fuskan ne a ƙasa, suka dinga taka masa ciki har sai da suka ga baya numfashi. Shi Muhammad ya cewa to ko kai shi asibiti mana, suka ce asibiti ai kai ma abin da za mu maka ke. Suka ɗauke shi ma suka yi masa haka. Haka nan suka azabta wasu, amma cikin abin cikin ihon Allah akwai wasu yara uku da ba su kashe su ba, suka je suka watsar da su asibiti, suka ce nan za ku mutu, ba a cikin asibitin ba, akan kafin a shiga a cikin dajin suka nan za ku zauna yunwa da kishin ruwa ya kashe. Ya zama su ma'aikatan asibiti suka ɗebe suka shiga da su tare da gawawwakin wanda suka kashe. To sai ga sojojin sun dawo cewa don me za su bar wani dare. To har sai ta kai masu ma'aikatan asibiti sun sa kariya, sun hana su shiga, suna ta darga da su cewa sai sun kashe su, ba su bar wani dare, don za su tona masu asiri, za su faɗa suka gani. To a cikinsu akwai mutum uku, akwai Ali da Mujahid da Imam, waɗanda su shi Ali shi ya fi na shi ya fi tsanani, na Mujahid kuma shine kamar medium, na Imam kuma kamar kaɗan ne bai don shi har abin da suka harba sai sa a ƙasa ya ɗora musu mai lafiya a saman suwa ne. Kuma daga baya da sun ba mu bayanai cikakke na abin da ya faru har da hotuna, sai dai in muka bayyana za a san waye gaya mana, don haka ban faɗa ba. Amma karka wani ya zama yana da tsammanin cewa abin da ya faru ba a sani ba, duk gaba ɗayan bayanin an sani. Bilhassan ma har bidiyo sun zo su sun ɗauka, don su zo da bidiyon su suna ɗauka, wasu su handset ɗin su sun ɗauki azaban da suke musu. Sai dai da an sa za ka gane wane ne ke ɗauka. Ban yi lokacin a bayyana shi ya zo ya yi za a bayyana.
Amma yanzu kar su ɗauka su zauna cikin duhu na cewa wai ba mu san su waye suka yi aikin nan ba, kuma wani rawa suka taka ba. To wannan waƙen Ƙudus a sarari take ta nuna mana waye Boko Haram, domin su wa'annan masu harbin sojoji ne da uniform, kuma awa 7 da suka yi suna tuƙi kafin su zo daga Borno suka zo, kuma sun riƙa gaya musu, suna ce musu mu muke kashe mutane a Borno, kuma muna cin mutum ɗanye, muna cin dafaffe. Ya tabbata daga su waɗanda suke kashe-kashe a Borno ɗinnan da Yobe su ne suka zo nan, amma wannan suka sai suka zo da uniform, amma a can sunan su Boko Haram, wai wasu masu ƙungiyar kishin Islama ne, amma a nan sai abin ya musu banni, sai ya zama sun fito da kala ɗinsu. Yanzu mun san waye Boko Haram, dama mu bai ɓoye mana ba, amma su yanzu suka tona kansu a sarai. Kuma da ainihin har ya zuwa yanzu ba su ce wane ne ke da alhakin dasa bam ɗin da ya yi yunƙurin kashe Janaral Muhammadu Buhari da kuma Sheikh Dahiru Bauchi a Kaduna ba. Har yau ba su ce komai ba, ba su ce waye ya dasa bam ɗin ba. Shi ma Boko Haram ɗin ne? Don za mu ga cewa to me Boko Haram an ce tana faɗa da gwamnatin tarayyar Najeriya ne, ba ta son gwamnatin Jonathan. To me zai sa za ta kashe ɗan takarar shugaban ƙasa wanda yake hamayya da shi? Sun tattauna ma kansu asiri. A zahiri take su suke kashe-kashen nan ba wani abu. To wannan kisan Kudus, wanda da su abinda suka ɗauka zai ba su dama su buɗe wuta su kisan baji ba gani, don haka ma suka zo ran Asabar da ƙarin ƙaimi, za su hadda buldoza za su rusa Husainiya. Suka zo sai suka samu mutane, shi ma suka buɗe wuta har suka kashe mutum uku, suka cire hannun mutum ɗaya. Suka kuma kama hanyar Gele su, shi ma suka kashe wani a wajen Kubanni, suka kashe wani a cikin Tudun Wada, duk a ranar Asabar. Da nufi da suka ga cewa zuwa Gelle sun ba zai yi musu ba, sannan suka dawo. To haka mun suka zauna tunanin cewa ko ba daɗe ko ba jima za su kisa ɗin da suka zo yi. To amma kashe-kashen da suka yi kamar ya dafa sai da suka ga duniya ta yi ca akan wannan al'amuran, har da gwamnatocin ƙasashe. Don akwai gwamnatocin ƙasashen da suka rubuta ma gwamnatin tarayyar Najeriya suka musanta musu abin da suka aikata. Daga ciki akwai gwamnatin Palestine, wanda yake duk da gwamnatin jeka na ne, amma ita ma ta koka, da gwamnatin Turkiya, da na Iran, da na Syria, da na Venezuela, da na South Africa. Duk sun rubuta musu takarda sun musanta musu abin da suka aikata a ranar Kudus a Zaria. To amma sai wata jarida wanda take magana da yawunsu sai ta ce wa'annan gwamnatocin alama cewa suna mara mana baya don a tada hankula. Ce to ka kun tona ma kanku asiri, duk ba mu san sun rubuta muku takarda ba, wanda muka san sun faɗa suka su ne Falasɗinu da Iran muka sani. Ba mu san Turkiya ta rubuta muku takarda ba, ba mu san kuma Venezuela da ta rubuta muku takarda ba, ba mu san South Africa ma ta rubuta ba, amma sai gashi kun faɗa, ya nuna ku ne da wannan. Sun so wannan kisan Kudus ya ba su dama su ci gaba da kashe-kashe, Boko Haram ya zama tarihi, yanzu kuma da Shiite za a riƙa. Sai suka rarraba gargaɗi ga dukkanin sassan jami'an tsaro da soja da 'yan sanda, duk aka aika musu zama cikin shiri, wai Shiite za su mai da martani don za su yi ramuwan gayya kan kashe 'ya'yan malaminsu. Sun yi niyyar ne yanzu su dinga kashe-kashe a barikin sojoji suna cewa Shi'a ne suka yi, sannan kuma su suke gari su ta kashe mutane suna cewa su masu soja na ramuwan gayya. To amma matakin da muka ɗauka ya girgiza su, sai bai ba su wannan daman ba. Su sun ɗauka su ba sun buɗe ƙofan kashe-kashe ne, sai suka ga mu da muka yi jana'iza suka ce domin ɗauka zan ce ai mun kai al'amari ya zuwa wajen Allah, mun za mu ɗauki wani mataki ba yanzu ba ne. To wannan abin ya sa su sun shiga wani hali. Duk muna da majiyar mu ta nuna mana cewa su magidantan nasu na Isra'ila sun ji takaicin wannan abu ƙwarai. Sun shirya cewa za su kashe sojojin Najeriya da matansu da 'ya'yansu da 'yan sanda bila adadin akan cewa shi ake kaiwa.
Sai kuma su shiga gari su ta kisan kowa da kowa yadda ransu ya ga dama. Sai suka ga wannan ba a ba su dama su yi wannan ba. Bilhassali sai suka ga ashe suna hulɗa ne da masu ilimi da masu hankali. Har nake ce musu, to ko lokacin da kuka yi kashe-kashen nan ba ku yi tunani za a zo a yi magana ba, yanzu kun shiga magana. To in ku aka zo batun magana ne, to mu ke da ilimi, mu ke da hankali, mu ke da mutunci, mu uwa da uba kuma mu ke da addini, mu ke da ingantaccen addini. Ba ku da ilimi, ba ku da hankali, ba ku da mutunci, kuma ba ku da addini. Wannan namu ne. To abinka da maki ba su dandara ba, su a ganin su sai dai sun aiwatar da kisan. Don haka ko bayan Ramadan sun yi yunkuri, muhimman yunkuri wanda har muka ambata muka faɗa, kamar tashi uku kafin babban sallah. Bayan babban sallah sai muka samu labarin sun zautu. Su 'yan ƙasashen waje da suka zo, abin ya ba su takaici. Su ga su kamfanin kisan kai ne, sun sha zuwa ƙasashe daban-daban su kashe shugaban ƙasa ko su kashe duk wanda suka so su kashe, amma ba su taɓa ganin kisan da ya ba su wahala irin wannan. Hawa ka aka ce su Turawan sun zautu, sun ce ya ishe su hakan, sai suka mabar ƙasan bayan babban sallah. Bayan sun wata 5 cur suna aiki, wasu kai ga cimma buri ba. To sai muka ji ɗaya daga cikinsu ma da ya koma gida, sai matarsa yana nan, aka ce matarsa ta mutu, ya je shi ma sai ya mutu. Ana nan ana nan, sai bayan Zulhijja sai Almuharram ya kama, sai muka ji ɗaya daga cikinsu ya dawo. Ce a'a, kai baka dandara ba. Sannan suka fara watan Ashura. Kullum muka zo zaman Ashura, a wajen komawa muna abin da Hausawa kan ce mashi kullu kuciya ne da masu kisan kai. Masu kisan kan wani lokaci soja da uniform, wani lokaci wa'yansu 'yan tauri, wani lokaci wasu 'yan daba. Suka yi ta gayyato mutane daban-daban, su je su gayyato wannan, su gayyato wannan, wai da masu wasu layan zane ne, da masu kaudabara ne, da masu mai a kira wannan, a kira wannan, kuma sai a je wajen bokaye wai su ba da sa'a. Har ma muka ji labari sun ce yau ba sa'a, saboda haka ba za a fita ba, sai mu tafi lafiya lau, waɗannan mun san ba an ce musu ba sa'a. Wata rana sai a ce eh, yau an ce musu akwai sa'a. To haka nan su bi ta nan, mu bi ta nan, sai su ji mun je gida, ba su yi sa'an ba. Ni kuma a lokacin na ce musu sai na kai har ƙarshen watan nan zan ci ba mu ci gaba da zuwa taron Ashura, kuma zan nuna muku cewa akwai ni da Ubangijin da ke kare ni. Ba zan taɓa fasawa ba, kuma hanyar da nake bi nan zan dinga bi, kuma ƙaryanku. To suka yi shirin na ranar Ashura, suka shigo da jami'an tsaro daban-daban da fararen kaya. Wasu sun shigo da kayan exercise ne dan singilitin nan, wasu ba zuwa da motocin soja don kar a gane, sai su shiga ɗaya ɗaya, duk suka cika barkokin nan da tunanin cewa za su aiwatar da wannan aiki ranar Ashura. Saboda haka mu mun zama cikin shiri, ban fasa taron Ashura nan 10 ga watan Almuharram, amma muna labarin sun riga sun mu shiri sosai, za su nan za su buɗe wuta, kuma ban fasa ba. To kwatsam abin mamaki, rannan kawai bayan aka yi Ashura aka gama lafiya lau a nan Zaria, aka yi Ashura aka gama lafiya lau a sauran garuruwa, suna ta aiko da text da email da mabugowa ya cewa lafiya lau, har da na Potiskum shi ma sun aiko cewa gashi za su fita a yi musu addu'a. Zuwa can suka aiko, shikenan an kammala taron Ashura lafiya. Jim kaɗan sai gashi an bugo man waya cewa sun tada ba. Bayan an tashi ana komawa, ashe daidai inda aka yi nufin za a rufe Ashura ɗin a Potiskum sun dasa bama bamai. Sai zama cikin ikon Allah ba a rufe a nan ba, sai aka rufe a wani wuri daban. Saboda haka sai suka biyo wayan masu komawa gida, da suka ga 'yan tamsiliya wanda suka misalta iyalan Annabi, suka ga wanda yake misalta Imam Zainul Abidin da koren abaya da rawani fari, sai ka ji shi na hindi da ya ce sai suka wurga bam. To ne ya tashi da mafi yawa yara, Da kuma yaran da al'adatan yara in suka ga kallo sukan bi ne, saboda haka yaran gari 11 nan take suka ci. Daga baya wayansu ba hanjinsu a waje ne, daga baya cikin ɗayan wanda hanjinsu ya fito waje ɗin shi ma ya cika bayan wasu kwanaki, aka zai zama kamar su 12 cikin mutanen gari, kuma 18 cikin yan uwa, galiban su kuma yara ne yan ƙanana. Kamar za ku ga da aka yi kewa da hotunan, za ku ga duk hotunan yan ƙananan yara ne. To har lokacin da ake magana ne ce, eh to dai mu abin da muka sun yi shirin mazare ne, amma kuma daga baya sai muka ji sun kai shi hari Potiskum. Daga baya sai muka ji labarin suna cewa shi na Zaria ya gagare su, saboda haka in ba zai yi ba sai a wani wuri. Shine nan da nan suka je suka yi na Potiskum. To shi ma waƙen Potiskum, kamar yadda aka sani, shi ma a can Potiskum nan an yi ma zikira, kuma insha Allah irin wa'annan, kamar yadda shi chairman na masa suke cewa an za a riƙa raya munasabobin wa'annan shahadodin da yake an yi su a garuruwa daban-daban ne a lokuta daban-daban. Saboda haka shi ma zai zama munasaban Ashura, shi ma za a yi raya shi ba kawai lokacin Ashura ba, har ma a daidai lokacin da ya auku a kalanda shamsiya. To bayan Almuharram kamar shi kenan, sai ya zama kuma shi ma suka ta yunkuri. Wa'yansu yunkurorin muka ambata, wasu ba mu ambato. Duk mutum dun su yi ambush mu zo mu wuce, ba ma cewa komai. Don mun san sun yi ambush ba ma faɗa, nadiran ne mukan faɗa, sai jefi jefi za ku ji mu magana. Mukan tsallake ambush ya fi a ƙirga, mun san da ambush ɗin mu tsallake shi, amma kun ba ma cewa komai, saboda ya zama mana kamar ruwan dare. Kullum ana kan hanya ne, kuma kullum suna yunkurin za su yi kisa ne akan hanya ɗin. To ana nan ana nan har ya zuwa lokacin karatowar zaɓe. Dama sun yi niyyar cewa za su fake da rigiman zaɓe su kawo mana hari, mun riga mun san wannan. Don haka zaɓen da suka niyyar za su yi a watan Fabrairu, to tun a watan Januwari suka zo suka jibge sojoji a Kongo kusa da Gyalle su, suka ma hana kowa wannan hotelin suka kama ya zama kamar military zone. Sai su kuma suka daga zaɓen. Don na ma ji suna cewa tun a Januwari ɗin idan ana zaɓen nan in ya fita ƙasan, suna nufin ne in ya fita ƙasan sai a doda ƙofa, ba za a bar shi ya dawo. To ni kuma ba su sani ba, akwai da'awa da aka yi mini a jamhuriyar musulunci na karrama shahidai, kuma ya dace da February. Ban fita saboda zaɓen su ba. Dama tun kafin su aje timetable ɗin zaɓe aka aje timetable ɗin cewa a Rabi'u Thani za a yi biki na karrama shahidai a jamhuriyar musulunci ta Iran, kuma ana son ya zama ni in ba da kwanukan watan da za ni don a sa program ɗin duk suna lalle lalle ya zama iyalan mu sun tafi. Sai suna iya sawa duk ko da lokaci a cikin Rabi'u Thani, Rabi'ul Awwal ne dai ba dai ba saboda muna ma yawan mauludodi. To sai suka sa shi ko ainihin a ƙarshen Rabi'ul Awwal ɗin, bayan an yi a cikin Rabi'ul Thani ɗin ya dace da February, sai ya zama ba da nan. Sai kuma suka ɗaga zaɓen su zuwa March, kuma na dawo sai ya zama zaɓen Allah ya kaddara ina nan za a yi zaɓen. Don sun tsaga da mako 6 don su gama da Boko Haram. Inda dabara ta kuɓuce mu shugaban Boko Haram shine sai ya ce ko an gama da Boko Haram za a ci gaba da dasa bama bamai a makarantu da kasuwanni da masallatai da cocuna da wuraren tarukan mutane. Haka ya ce. Inda tonon asiri, in ba kai kake sa bam ɗin ma ya kai ka ce za ka gama da Boko Haram mako 6, kuma ka ce bayan nan za a ci gaba da za bam, kaga kai kake sawa ke. Wannan basira ya kuɓuce musu, kamar yadda ya kuɓuce musu a lokacin da suka sa bam a Laraban ƙarshe na watan Ramadan, suka sa dokan hana fita, kamar yadda kuma dabara ta kuɓuce musu suka zo da uniform ɗinsa da rana tsaka suka buɗe mana wuta. To lokacin zaɓe ya zo 28 ga watan March, ran Asabar, kuma ran Laraba mun yi tafsiri a nan. Kamar in gaya ma mutane cewa Muna da labarin shirin da ake na kawo mana hari lokacin rikicin zaɓe, amma sai cikin ikon Allah sai ban faɗa ba. Har da muka shiga mota ina cewa na so in faɗa mutane in ce in ba tana iya ba zai yiwu mu yi karatu ranar Litinin da Laraba masu zuwa ba, saboda mai yiwa a rigiman zaɓe. Amma a lokacin sai na magana ce to muna ga zaɓe ya karatu, muna fata bikin magaji ba zai hana na magajiya ba, muna fata mu karatu mu kamar yadda muka saba. Haka ɗin nan za su yi ɓarna ba kaɗan ba, kuma sun shirya sojoji domin wannan aiki. Sun shaƙe FCE da Kongo da sojoji kusa da munan, sun zo ma sun sa turan Laraba ɗin ma suka sa kan iyakoki a nan gyalle su, suka sa karwaɗe karwaɗe na soja, suka sa sojoji da bindigogi. Kuma ran Litini rannan suka sanya sojoji shaƙe da railway quarters wanda ke duban mu nan gab da mu, shaƙe da sojoji, banda wanda suke depot, wanda suke barikin Basawa, banda kuma wanda suka aje a Commercial College can hayin Ojo. Sun shaƙe garin nan da dibijin guda na soja, kuma sun yi mapping ɗin unguwannin Zaria da Kaduna, sun raba su gida bakwai, kowanne ƙarƙashin wani janar. Ɓangaren da ya shafi Sabon Gari zuwa Tudun Wada da City an ba wani Brigadier General Bright, ɗan garin su Jonathan. Abin da ya shafi kuma daga Kwangila zuwa Samaru an ba Samuel Oko. Hanyar Kano an ba wani, hanyar Kaduna zuwa Jaji an ba wani, daga Jaji zuwa ina haka na aka raba rabo janaral bakwai aka ba yanki kowanne da ƙarƙashinsa. Da yake abin nasu sukan yi mutune su tsara, har ma suka kawo, aka kawo mana Magama har da lamban wayoyi. Aka mance kun buga ma wani ya ce mashi to yaya aiki, tunda ni an kawo mana list ɗin sunayen su kowa da lamban wayansa. To amma Zaria da Kaduna kawai suka yi mafi, za su yi kisan baji ba gani, musamman unguwar da nake. To laye koran Litini sai ya zama suna suka tun daga Agwar har zuwa nan duk sun riga sun baza jami'an tsaro daidai kan kwanan Leventis, wanda tun bayan Kudus suka aje soja a wurin dindindin, suka yi rumfan sojoji a wurin. To rannan sai aka gama sun sa shingaye, su yi mai karwaɗe karwaɗe, sai ma sun bincika mutum har su ce fito ya buɗe butu, su leƙa su gani sannan su ya wuce. Suna jiran zan fito, suka kuma girka wata mota suka mai aka sa bindigogi aka yi ana jira. To sai ban zo ba. Da aka ga ana watsewa a Husaini, ai ba za a yi karatun ba, su ma sai suka watse. Har mutanen gari sun gane, suka ce aya wato kuna jiran shi ne ko? Mutanen gari ma sun gane,